أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da bazalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan maraice na ranar Juma'a 27 ga watan Zulqa'ada, hijira 1444, wanda ya daidai 16 ga watan 6 2023, inda Allah ta'ala sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware da ke nan Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin As-Sahihul Jami'i na Abu Isa At-Tirmidhi. Za mu tashi babi na 47, hadisi na 1037. Kuma insha Allah yau ne za mu dakatar da wannan karatu mu je hutun sallar layya. Satin da ya wuce na manta ban faɗa ba, domin yau sallar ba za ta wuce kila kwana 12 ba zuwa 13 sallar layya. Idan muka ƙara sati guda kuma rana wata yau, kila sallar layya ba za ta wuce saura kwana 4 ba. Kaga jama'a suna da uzurrukan da an gabansu in ba dai irin su ciyaman ba. Saboda haka za mu takaita insha Allah. Za mu takaita yau mu je hutu, sai kuma sati bayan sati biyu na uku. Wannan kuma in an fara to wannan hutu mai tsawo na sai Ramalana insha Allah. Babu ma ja a fi salati alal qabri, babin da yazo yana a cikin sallah ga kabari. Shi idan mutum ya rasu an ka turbuɗe shi ba a yi mai sallah ba, ya rasu an turbuɗe shi ba a yi mai sallah ba, ana iya sallah ga kabari ne? To malamai su yi ta saɓani akan haka. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا هشيم أخبرنا الشيباني حدثنا الشعبي أخبرني مر النبي ورأى قبرا منتبذا. Wanda ga annabi ya ga kabri wanda ajiye shi kaɗai ga hanya ɓangare baya cikin kaburburra, fasabba ashabahu wa alfahu, yawa sahabbai ne sahu bayanai, fa salla alayhi, mai sallah shi ya ban labari. Fa ila lu an ga ce mai to ma ahbaraka halan waye baka labarin annabi sallallahu alaihi wasallam yawa wani kabari sallah, wane ne? Baƙala sai dai wato ainihin Sha'abi ya ce Ibnu Abbasin. Kaga magana ta ƙare kenan. Ƙala malam ya ce wabil babi an Anasin, akwai riwaya Anas wadda ita ma ta tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam yawa kabari sallah. Akwai riwayar Buraida, akwai riwaya zuwa ga Yazid ibn Sabit, akwai riwaya zuwa ga Abu Huraira, akwai ta ga Amir ibn Rabi'a, akwai ta ga Abu Qatada, akwai ta ga Salim ibn Hunayf. Duk waɗannan akwai riwayoyi waɗanda suka tabbatar da wato ainihin haka ɗin. Illa abin da ke faruwa, riwayoyin nan da malam ya ambata ta Anas, Bazzaru ya hidda ita. Ta Buraida, al-Imam al-Baihaqi ya rawaito ta. Ta Yazid ibn Sabit, Ahmad ibn Hanbal da Nasa'i sun rawaito ta. Ta Abu Huraira, a Bukhari da Muslim sun rawaito ta.
Ta Amir ibn Rabi'a cewa Annabi sallama yawa matacce sallah kabarin wani sallah, ita ma wato riwaya ta Amir ibn Rabi'a, Ibn Majah ya rawaito ta. Riwaya ta Abu Qatada, Bayhaqi ya rawaito ta, yace Annabi sallama yayi sallah ga kabarin Barra'u. A wata riwaya, bayan an turbuɗe shi da wata guda, Annabi sallallahu alaihi mai sallah, kamar yadda ya zo a cikin Nailul Awtar na Shaukani. Akwai riwaya ta Salim ibn Hunaybin, ita kuma Ibn Abd Barr ya rawaito ta a cikin At-Tamhidu, wato ta hanya tara, kuma dukkanin durkudin ga guda tara dukkanin su wato ainihin hanyoyi ne masu kyawu. Kuma Ibn Abd Barr a cikin At-Tamhidu ya gargaɗo isnadan su gaba gaba ɗayansa. Akwai ta hadisin Salim ibn Hunaybin da na Abu Huraira da na Amir ibn Rabi'a da na Ibn Abbasin da na Zaid ibn Sabit, wato na Annabi sama ya sallah ga kabarin wata ɓoye Allah, shi an riwaya ta waccan. Amma akwai Sa'ad ibn Ubada ta Annabi sallallahu alaihi ya sallah wato ga matar da ake ce ma Ummu Sa'adin, akwai bayan an turbuɗe ta da wata guda. Akwai riwaya ta Husayn, wato cewa manzo Allah ya sallah ga kabarin Ibn al-Barra'i, yana nan kina Dalatu ibn al-Barra'i. Amma ta Abu Umama sun sa cewa Annabi sallama ya dawo daga yaƙin Badar, wata mata Ummu Abi Umama ta rasu, Annabi sallama ya tsaya yi mata sallah. Amma riwaya Anas da muka ce ita ma akwai ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an turbuɗe ta yi mata wato ainihin sallah, wanda wato ainihin riwayoyin daban-daban. Amma hadisin da muka karanta yanzu na Abdullahi dan Abbas, hadisi ne wanda yana da hanya hasanun, hadisi ne wanda yana da hanya sahihiya, domin Buhari ya rawaito shi kuma Muslimu ya rawaito shi. To bari bayan waɗannan hanyoyi da ya faɗa da ciwon da ya ta hanyar wane da wane da wane, waɗanda ma kawo waɗannan littattafai, bari mu koma mutum hayar karatunmu na Tirmizi domin mu ji ne ne Abu Isa zai waɗi. Ƙala Abu Isa: hadisu ibn Abbasin hadisun hasanun sahihun, wal amalu ala hadha inda aksar ahli ilmi. Aiki haka ya gudana gun mabi yawan ma'abuta ilimi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawan su wato ainihin sun tafi akan haka, kamar da dai yanzu muka dan ambaci waɗansu daga cikin ainihin ruwayoyi. Wa huwa qawlu Shafi'i, kuma cewa ana wa kabari sallah shine mazhaban Imam Shafi'i, shine mazhaban Ahmad ibn Hanbal, shine mazhaban Ishaq ibn Rahawayh. Wa qala ba'al ahli ilmi, sashen ma'abuta ilimi wannan wasu malamai suka ce in an ka turbuɗe shi ba a mai sallah ba, kamar irin faɗace-faɗacen ga bala'i yaya ana kashe mutum, yan uwa su ba tattalin mai wanka da sallah suka yi ba, sai su mazabar su turbuɗe shi. To yadda ta'adda ba su haɗu sun ga ƙone shi ba, ko kasu ba shi nan a wuce, namun daji su canye, suna ganin an halbe ɗan uwan suna cikin gudu ko wani abu, sai su tsaya maza maza su ɗaukai su yi gida, sai su turbuɗe sai su wuce. To da za a samu kwanciyar hankali su dawo ta nan kuma su gane inda suka turbuɗe ɗan uwansu, da ba laihi su yi mai sallah ko da bayan ayi wata guda babu laihi. Na'am. A to wannan waɗansu malamai sun ce a'a, ko an yi mai sallah wasu suna iya yi mai sallah. To shi na amma malam ya ce waɗansu malamai sun ce la yi sallah alal qabri, ba a sallah ga kabari. Wa huwa qawlu Malik ibn Anas, wannan shine zance Imam Malik ibn Anas rahimahullah. Kuma wato ainihin Imam Naha'i shi ma ya ce ba za a yi ba.
Imamu Malik ya ce ba za a yi ba, Abu Hanifa ya ce ba za a yi ba. Sun ce in an turbuɗi mutum tun ba a yi mai sallah ba, babu komi, amma in an yi mai sallah to wani ba zai zo ya sake wato yi ba. An ga ce to ai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yawa wani. Suka ce wannan hususiyar manzon Allah ce, ai ba wasu iyaka. Suka ce ai inda haka ne, wasu iyaka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin ya rasu ƙasa kaza, wuri kaza, amma manzon Allah bai mai sallah ba. Suka ce ashe waɗanga da yawa a matsayin hususiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kuma ai akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa inna hadhihi qubura mamlu'a zulmatan ala ahliha, waɗannan kaburbura suna cike da duhu ga masu su, wa inna Allah yunawwiru alakum bi salati alaihim, amma Allah zai haskaka kaburburan ga da sallar da zan yi musu. Ashe aje illa to in ba manzo Allah ba, wasu abin da kabari yake ciki, shi ɗaya ka biwa cikin kabari a ce mai kabarin ga azaba na annan annabi ka tsaya kai mai addu'a. In ba manzo Allah ko kabarin babanka mutum ya biyo shi na sa masu rena annabi sun rama mutane. Manzon Allah ba irin kowa na ba wallahi. Ya kamata a koya ma waɗansu, a kisan musu makarantar karantar su waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kenan. Na'am. Ashe kaga in ba annabi ba to wasan haka balle har ya tsaya yawa kabarburan wasu sallah. To su ma dai su kawo wato ainihin nasu dalilai akan ba za a yi ba. Na'am. Shine malam ya ce wa qala Abdullahi ibn al-Mubarak, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi kenan. Ibn al-Mubarak yake cewa idza dufina al-mayyitu wa lam yusalli alayhi, in aka turbuɗe matacce ba a yi mai sallah ba, sulliya alal qabri, a yi masa sallah akan kabarinsa. A wata riwaya har ma tsawon wata guda ana iya mai sallah akan kabarinsa. Na'am. Wasu sun ce a'a, ha tsammanin ma mataccen ya dudduge, a ina tsammanin ya dudduge, duk ana iya tsayawa wato ainihin a mai sallah akan kabarinsa. Wasu sun ce a'a, babu adadi. To shi na mala ya ce wara'a Ibn Mubarak as-salata ala al-qabri, wa qala Ahmad wa Ishaq yusalla ala al-qabr ila shahrin, a tsaya bakin wata guda. Wa qala abin Abu ibn Hanbal da Ishaq suka ce aksaru ma sami'na anil Musayyibi, abin da mun kaji daga Sa'idin Musayyib, kowa ya san matsayinsa. Abinda suka ce ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama salla ala qabri Ummi Sa'ad ibn Ubada ba'da shahrin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah ga kabarin wannan mata, wato ga kabarin Ummu Sa'ad ibn Ubada, bayan wata guda da rasuwarta. To tana nasu malamai su to in dai haka nan ne kenan ba za a ce sai ga adadi ba, ko wata guda ko ma abin da ya wuce wata. Ko suka ce a kan a wuce wata guda. Wani hadisi dai gaba ɗaya abin da yake so ya nuna mana, idan aka turbuɗe mutum ƙasar kayarai inda ba a mai sallah, to in an abin abiyo a gane na ana mai. Za mu zo nan gaba kaɗan da hadisin da zai biyo baya cewa in an ka turbuɗe mutum ƙasar kayarai inda ba a mai sallah, to ƙasar musulmi ta yi mai sallah. Can musulmi da suke ƙasarsu ai kabbara ana nufin sallah aka yi mai. حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى بن سعيد عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب أن أم سعد ماتت. أم سعد ta rasu, wato wanda ba karanta na ɗazu. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ga'ibun, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan. Falamma qadima salla alaiha, lokacin da ya gabato ya zo yi mata sallah. Wa qarmala lizalika shahrun, wata guda kuma ai ya wuce. Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi, sai dai a cikin sanadin hadisin mursali ne, sai dai hadisi sahihi ne, a haka ta tabbata. Babu ma ja abi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam najashi, kamar mallan na sun yi walwal gardama. Sai ya ce to babin da ya zo a nan sama yawa Najashi sarkin Habasha sallah.
Najashi min sadati tabi'ina, yana cikin shugabannin tabi'ina. Dan me ba a ce mai sahabi ba? Kuma ya yi zamani guda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko manzo Allah yana da labari ne, kuma shi ma yana da labarin Annabi, kuma har sabon manzo Allah sun ban Makka sun je Habasha wuri ne, shi ma har ya turo da saƙoƙa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya aka yi aka ambatai tabi'una ba a ambatai sahabi ba? A don ka gane wanda an ka ce masa sahabi yana da daraja maɗaukakiya ta ƙoli. Ga wani zamani ne guda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma har sabon Annabi sun zo waje ne ya tarbe su daga Annabi da wasiƙa Annabi a hannu ne, har ya gan wasiƙa Annabi mai albarka, ya gan sabon Annabi, amma kuma ba a ce mai sahabi ba. Don mi? Saboda idanuwa ne ba su ga idanuwa Rasulullahi ba. Idanuwan manzon Allah ba ta gane jiki ne ba. Da Annabi ya gane da ya zama sahabi, amma tun da Annabi bai gane ba, ko ya yi imani da Annabi sallama, ba sahabi na ba. Sai dai a ce masa muhudaram, jam'in sa muhudaramuna, mutane ne da suka yi zamani guda da Annabi, suna jiran su zo inda Annabi, ko sun taso suna isowa Annabi ya bar duniya. Wasu sun isko ana kakkaɓan hannu an gama turbuɗar Rasulullahi, ba su gane ba. Amma sun ga Abubakar da Umaru, ashe ba mu ɗaya da su. Sun gaisa da hannun da ya gama turbuɗan manzon Allah. Muna ɗaya da su? Don haka wannan ƙauli kenan. To Najashi, musulmi su yi hasu biyu an ka inda yake. Annabi sallallahu alaihi an san shi na aika ma Amr ibn Umayya da wasiƙu guda biyu. Na farko, Annabi na kira ne ga musulunci kuma ya karɓa. Na biyu, yana neman ya auren masa ‘yarsa Ummu Habiba, kuma ya auren masa da ita. Kuma da an shi wasiƙa ya aje ta gaban idanu ne, ya dube ta, ya dube ta, ya dube ta, ya musulunta, ya auren masa ɗiyarsa da sauransu. Kuma abin da addaban ban shawa, Najashi ya bi manzon Allah. Najashi ya jawo mutane sun musulunta a zamanin manzon Allah. Babban sahabi Amr ibn al-Asi, wanda ya bi Aisha da Talha da Zubairu da Muawiya a fahimta ɗaya lokacin saɓanin fahimtar Sayyidina Ali. Wannan sahabin Amr ibn al-Asi da ɗansa Abdullahi na Amr ibn al-Asi yake cikin sahabbai abadila ga Najashi ya musulunta. Da rabo ya koka, bayan ya musulunta sai ya bar ƙasa Habasha ta isko Annabi sallallahu alaihi wasallam har Madina. Ya isko manzo Allah da rayuwa ta duniya. Ya zauna da Annabi, aka yi duk abin da aka yi da shi tare da Annabi, bai zama sahabi ba. Amma wani musulunta sai tabi'i. In kana son ka ɓadda mutum, ka ce wani sahabi na yan musul, wani sahabi na tabi'i ya musulunta suwa, sai wani ce wallahi bai mayiwa, wani ce wallahi bai mayiwa. Ka ce lalle wala cikin sahabbai akwai sahabin da tabi'i ya musulunta, sai wanda bai gane bai ce ya zai yi tabi'i wanda bai ga Annabi ba, ya za a yi wanda bai ga Annabi bai musuluntar da wanda ya ga Annabi, ya jihadi da Annabi? Kaga bai gane wa wala mallai, ina ganin ko gidan rediyo an gata sai ka ci kuɗi. Abin da dalili ga Najashi suna ne tabi'i tunda bai ga Annabi ba, ya musuluntar da wani, wannan ya shiko ya to ya ga Annabi, sai ya zama sahabin Annabi, shi ko bai zama sahabi ba. To shi ne sa mallan ya tabo da wannan hadisi nashi. A shi duk wanda a sarkin Habashi sannan Najashi aka ce.
Laƙabi na, kamar zamanin Fir'auna, duk wanda a Fir'auna, Fir'auna a suna ne. To, abin da ke faruwa kuma, kamar a ce sarakunan Farisa, sai a ce duk wanda a can Kisra aka ce mai, duk wanda ya sarauta ƙasar Rome, Kaisar aka ce mai. To haka su suke da sunaye. Na'am. Amma sunan Najashi na ƙwarai Ashama. Ashama shine suna ne na ƙwarai. Na'am. To lokacin da ya rasu, manzo Allah ya samu labari. Aka ce sallu ala akhikum Ashama, kuwa dan uwanku sallah Ashama. Manzon Allah ya tashi, sahabbai suka biyo manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yayi mai sallah. An kai sahu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka mataci sahu, manzon Allah ya mai sallah. To nawa wasu sahabbai suka ce kai, sallar ga da Annabi ya mai mu'jiza ta motsa wurin nan fa. Yana Habasha, manzo Allah ba da labari ya ce Najashi ya rasu. Mu'jiza ta motsa, ya ce Najashi ya rasu, a taso a yi mai sallah. Kuma an ga to tabbas sadda Annabi ya ce ran nan ya rasu, aka manzo Allah ce a to a yi mai sallah, ya mai sallah. To amma sai Malikiya ta ce ba a kuma wani haka, amma wata mazhaba ta ce ana yi. Wasu ka ce abin da annabi bi ƙasar Najasi sannan ba ƙasa ta ne in ka mutu ana zuwa a yi mai sallah don su Annabi mai sallah. Suka ce a ko da yana tare da musulmai, manzo Allah da ya mai sallah, in yanzu wani babba ya rasu wata ƙasa ko wani mallami a wani wuri, kuna da damar kuma inda kun shi ƙasa ku mai sallah, ba wai khususiya ba ce. To Imamu Malik a mazhabar sa khususiya ce, ba za a yi ba. Ƙasa Imamu Malik manya na ba a gita mishi. A ce ta ai manzo Allah ya Najashi, ya ce a wannan dama ce, manzo Allah ya yadda wannan. Kuma Najashi ɗaya yawa banci ne mutum duk ƙwara nawa Annabi yawa irin sallar ga. Suka ce in kuna son ku gane wasu ƴan gaban goshin addinin musulunci na Annabi yawa haka nan. In kuna son ku gane haka, sahabin Annabi nawa aka yi ta jihadi ya rasu ga hanya, da wanda ya rashin lahiya ya rasu ga hanya, aka zo aka faɗa mu Annabi wane ya rasu, ko a ce wane sahabin ka da aka ƙasa kaza ya rasu, Annabi bai ce ku tashi a yi mai sallah ba. Ai yawa gare su. To ashe wanga da ya ce a tashi awa sallah wata kususiya ce, daraja ce ta daban. Don da duk sahabin da ya rasu wata ƙasa da wani wuri da Annabi ya ce ku tashi a yi mai sallah. Malikiya na da hujja ko ba ta da? Ai da kullum cikin wa matacci sallah ake kenan sahabbai sannan. A ce wani ƙasa kaza ya rasu ai mai sallah, wani ƙasa kaza ya rasu ai mai sallah. Annabi bai yi musu ba, amma yawa Najashi. An samu hususiya ko ba a samu ba? Bayan haka, Malikiya ta ce daga cikin hikimar wa Najashi sallah, sahabban manzon Allah na tashi Makka suka isko shi haccan Habasha, hijira ta ɗai, wasu hijira ta biyu. Ya za a gane wai Najashi musulmi ya rasu? Ya za a gane manzon Allah ya mai sallah? To tunda manzon Allah ya mai sallah, ashe musulmi ya rasu, dan manzon Allah bai wa kahiri sallah. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Ko munafikin Allah Annabi bai wa sallah. Sanda dai an kai kayan a soke ayi, amma daga dan Ubayyu an ka soke, ko munafiki Annabi bai wa sallah. Shine sa Huzaifa ibn al-Yamani, ka san shi Annabi ya faɗa ma munafikan Allah, ka munafiki Allah ka tsare kowa da munafiki dan matsala na. Sun hada musulunci, an wahala da munafikan Allah. Shi ne sa Allah ce dan ƙasa ga wuta na, Allah ka tsare mu na munafici. To ka san da munafici ya kai munafici ba, sai da Annabi ya yi da munafikan Allah cikin masallaci. Can da ba a kora ma Annabi munafikan ba dai, Allah ce inda na so da na hana masu. A tunka su walwale, a tunka su walwale, a kulla su lalata. Amma sai da Annabi tashe su masallaci, tashi tashi ga wani nan. Sai a tallabe ga waya ai waje da shi, ga wani can.
Ga wani can, ga wani can. An kai ta rasu. Amma Huzaifa shi manzon Allah ba labarin wane da wane da wane munafikin Allah na, wane da wane da wane da wane munafikin Allah na. Sahabbai da wayo, dan an ka ce wane ya rasu, sai ce ku dibo mana Huzaifa ya hito sallah ta yi. Wala dukkan mutu dukkan rasu Huzaifa bai hito ba, kowa da wacce ce bai hito, sai haka dai ana sassada an haɗo mu Huzaifa ya hito, a ce a'a, sai haka dai ana zazzami a ce da shi ciki ta ganin Huzaifa bai hito. To haka kowa na tsoron baba ne ya rasu, a haɗo mu Huzaifa, Huzaifa ya ketowa da wani wa Huzaifa ya ketowa, ka san akwai matsala, wallahi akwai matsala. To shi da sa aka ce to manzon Allah da yake to yawa Najashi, an gwada ma duniya Najashi ya rasu yana musulmi. Amma da bisa gaba salahohi, in yanzu an ga ce ga babban malamin duniya ya rasu, to don ai Saudiya tana haka. Na wana muka satan can lokacin da sarkin malaman duk duniya ya rasu, Ɗan Ɗawi, mai tafsirin Ɗan Ɗawi da ya rasu, ai mai sallah, ai mai sallah can Saudiya. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف وأمية بن مسعدة قال حدثنا بشر بن المفضل حدثنا يونس بن عبيد عن محمد بن سيرين عن أبي المهلب عن عمران بن حسين. Yau hadisi ya gangaro, ya gangaro, ya dawo gidan abokin mala'ikun Allah. Yau ranar Husaini shi abokin mala'iku. Shi ko kwana kai mala'iku sai sun ta sai dan in yana kwanci cikin masallaci ko ga aya, in mala'iku da tau sai sun ta sai ya tashi da ɗaya su gaisa da shi, shi ɗaya haka cikin mala'iku sahabbai, shi abokin mala'iku na. Yana kwana suka ta sai dan ɗaya su gaisa da shi. Yau ranar Husaini shi ya sa mala'iku, wato kowa da baiwa da Allah ya mi kagon ga munafika Allah ya sani, wanga ko mala'iku ya sani. Na'am. Qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce mana, inna ahakum an najashiya, hakika dan uwanku Najashi karmata ya rasu, fa qumu, ku tashi ai mai sallah. Fa sallu alaihi, suka yi sallah, wato ku sallah gare. Allah ce ba kuna mun ka tashi, fasafamna, mun kai sahu, kama yusaffa al mayyiti, kama yadda ake sahu ga matacce. Wa sallaina alaihi, mun kai mai sallah garai, kama yusalla al mayyiti, kamar wanda aka wa matacce sallah. Na'am. To wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya mai sallah. Na'am. Akwai Mu'awiya ibn Mu'awiya al-Laisi, shi ma an taɓa mai sallah. Na'am. Wa bil babi ana Abi Hurairah wa Jabir ibn Abdullah wa Abi Sa'id wa Huzaimah ibn Abi Asid wa Jarir ibn Abdullah, dukkanin sun yi waɗannan ainihin riwayoyi. Hadisi Abi Hurairah mutane da yawa sun yi sai. Hadisin Jabir, Bukhari da Muslim sun rawaito. Hadisin Abu Sa'id da Huzaifa da Jarir, to malamai daban-daban sun yi sai. Shi da malam ya ce qala Abu Isa haɗan hadisun hasanun sahihun gharibun min hadha alwajhi, hadisi ne wanda yake baƙon huska ta wannan ɓangare. Wa arrawahu Abu Qilaba an ammihi Abil Muhallab an Imran Husayn wa Abul Muhallab ismu sunansa Abdurrahman ibn Amr, wa yuqalu na ce mai Ibn Amr ibn Muawiya ibn Amr. Babu ma ja fi balal salati ala janaza, sai falalar sallar jana'iza. Wai duk inda an kai to mallam mai tashi bayanin falalar sallar jana'iza duk bata macin gada ita wani sai yanzu. Duk inda an kai to basu, wato ka gane, wallahi magabatan ga Allah ya wa rayuwarsu albarka. Wato abin da suka yi wa, wato in za su rubuta littafi ka san bayan Allah iyaka su ɗauka takarda, don su zanen ba takarda ta ba, sai kamar nagge an jeme ta, sai a jeme hata ta a goge ta, sai su ɗauko hata sai a shinhiɗa da daddawa. Ita an littahi a cika hatan naggen nan gaba ɗaya ciki da mai. In ta raƙumiya a cika ta, in ta abin gana a cika ta, In ta nagge ta, in ta rago ta, a cika ta. Haka suka yi. Waɗanda ba su da hali sai su zo su sassaƙo icce, irin icce da sama har ƙasa a sassaƙo shi, a yo dogon allo, a yo mutum ya tai daji ya ɗau lokaci yana alluna dogaye sun kai guda 30 ko 40, manyan alluna. Sai ya zo yana haddasana fulanun an fulanin, ya rubuce littafi kaza ga allo, ya rubuce, ya cika ɗakuna ne da allo. Kowane littafi allo, in ana Buhari, ga allunan Buhari, ga na Muslimu, riwayar gidan wane, ga allon da ya yi can guda kaza, riwayar gidan wane. In tashin gari ya tashi, za a barin wani gari gari, a bi raƙunna a loda alluna. Shi kuma wanga hwatuna an cika, an cika, kowace hwata da littafanta. In za ana wani wuri, wanga littafai ne na cika raƙumi biyu, wanga littafai ne na cika raƙumi guda, wanga littafai ne na cika doki ne da mangala a tallaba. To nan na aka samu matsala in mutum ba mahaddaci na ba, in an kai wuta allunan na ƙone, duk ilimin ya zube. In an kai ruwan sama ɓatacci, da ma ɗakin laka na ya rede duk allunan, ruwa na wanki. Ko na wanke wata ce ka gidan mallam wani, ba kuma zuwa karatu gidan mallam wani don karatu ya ta ya ta. Duk abin da mallam ya iya ga watu yake, an yi ruwa duk sun wanki. To irin nan in mallam na karantar da abin da iya ka kai sai ya ta kure, sai shi ta kure, sai shi ta kure, saboda abin ba ga kai yake ba. Abin ba ga kai yake ba. Bayan Allah. To in za su rubuta littafi, abin da ɗaya suka yi, sai mallami ya ɗauki littafi ce, to zan yi littafi akan kaza. Sai ya ce kitabu ɗahara, kitabu ɗahara, kitabul wudu'i, kitabu wuquti salati, kitabu salati, haka zai kitabu sahawi, in ya kace kitabul janaza, kitabu kaza, haka zai yi kitabu, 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 har ƙarshe sai ce zan yi littafi 30 ciki mai kitabu, kitabu. Sai ya dawo littafin ga da ya samu kitabu ɗahara, sai ce ciki babun fi kaza, babun fi kaza, babun fi kaza, sai mai ko babi 10 ko 20. Sai ya dawo cikin wanga janaza, babun fi kaza, babun fi kaza, mai babi kaza. Haka zai yi. In ya ƙare babun, babun gaba ɗaya ya ƙare, tun ya cika littafi ya san kitabu kaza zai yi, babi 1000 zai yi ko babi kaza zai yi. To sai ya dace cikin babi kaza bai yi irin far'un ga matsala kaza, wuri kaza bari in far'un ga, in kuma fasalo na ce, to babin ga bari in mai fasali biyar, fasalin bi kaza, fasalin bi kaza. Kamar a ce ƙofa ta ka shigo cikin ɗaki, to ɗakin da ka shigo shi ka shigo cikin gida, to gidan ɗaki ne, sai ce fasalin ga fasali mai bambanta wanga ɗaki da wanga ɗaki, wanga ɗaki da wanga ɗaki, sai mai fasalin kaza. To duk in an ƙare sannan a dawo ma farko. To nan da ni ce ma babun fi kaza, hadisi nawa garan mai magana kan haka nan? Sai ce haddasana fulanun an fulanin. To wata in ya kai ga hadisi na bai da sahihi ga matsalan nan da ifi gare, kuma ya riga ya rubuta, to sai ya sa da'ifin mai raunin. In ya kai ga mai kaza babu, sai sa kaulin wani malami ɗaya gare, sai ce ƙala fulanun ga babin, sai ya wuce. In ya ƙara wannan babi sai ce to babin bi kaza, sai ce hadisi nawa garan mai magana babin ga, sai ce kaza, sai ya rubuta. Haka za a koma yi har a ƙare. To ina aka samun bambanci wata ran, yanzu kaga Tirmidhi to da ka bayanin jana'iza, kadiba to da sai yanzu ce babu ma ja'a fi fadlis salati ala janaza. Ai tsammanin ka kai tun farko ya kamata ai bayanin falalar sallar jana'iza. Amma ina sadda mallan ya taho yana babun, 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 kila ko da ya tuno yana sawa, yana sa hujjoji, yana sa, ko da ya tuno bai yi magana falalar sallar jana'iza ba, har ya yi kusan kai ƙarshen bayanin da ya sai salatar jana'iza. Sai ya ce to ɗaya bari ɗaya in rubuta falalar salatar alal janaza don kaɗin wuce ban sa shi ba. To da yawa aka haka nan sai a ce, to ya an kai mallan wai sai yanzu ya magana kaza ba tun farko ba? To wanda bai san irin waɗanga wahaloli da sun kai ba wajen rubutun ilimin, to sai bai gane ba. To irin waɗanga na masu wanga matsayin yanzu ɗaya ga ɗan matashi ya zace, to ka ce mini mallan wane ya ce, ba ka ce mini annabi ya ce, to wanga za ka faɗa ma annabi ya ce? Mai irin wanga matsayi har kai wai za ka ce wai a ce ma ya ce kaza, ka tsaya tunanin mi a hujja ta yi. Kai duk wanda an ƙasa ga yanzu ya duniyar ga yanzu ya kusan wani an ka tara ilimi, kai da ko da ka tashi an buga littafi haka, an gama wahala, an tace, an kai ma kamfani ya buga, ka zo da 50,000 ko 20 ɗaya ka bai, ka tallaban mujalladai ka, ka aje abin ka gida, sai dai ka so ɗaya ka buɗa. Ka ko saboda an kai wahala.
Tunda wani allo guda, in mallami ya ɗauki allo 10 ya aza bisa doki, wani mallami ana shekara 2 a sai inda ya ba. Ya tafi ƙasa kaza, ya nemo ilimin kaza ga allo nan ga can, ya buga doki ya je ƙasa kaza, ya nemo kaza, sai ya shekara 2 ko 3 ko 5 wani ba a san inda ya ba. Sai ya dawo ƙasar su ya ce ina ɗalibai na, ku dawo, na samu riwayar mallam wani ƙasa kaza, na zo ƙasa kaza na samu ta wani, na zo ƙasa kaza na ta, ku taho in ba ku riwayoyin gidan sun nake in karanta sai ku zan komawa ɓangaren yamma. Ya ba su ilimin sa dai ya koma ɓangaren yamma shekara 5 ko 10 sai ya dawo. Ya ce duk wanda adda rawa ya dawo, yau na koma samu riwayar kaza. Inda Abu Dawud ya samu, ce yau na samu riwayar Ibn Majah kaza, a taho. Shi zuwa ya ce to yanzu kuma zan yi ƙasar kaza. Da haka da sun ka ba da ilimin ga. Don Allah yanzu mallamin yanzu har in yana tsoron Allah ya san haka an kai karatu, har ya isa ya dibi wani magabaci ya batai, ko ya dibi wani magabaci ya ce wai bai gane ba. Eh, ka diba su Ɗan Fodiyo ko zamanin su haka na sun kai karatu. Ka diba wahalar da an kai wajen talabar littafin shi saboda ana jihadi. Tagal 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 tagal, in za aka gari kaza, ka ji an ce allo da kaza ga raƙuma, allo da kaza ga kaza, an ɗaga da ƙasa kaza, an wuce ƙasa kaza. A ce ga gobara ko an kawo hari, a ce littafai maza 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 a tattara, a tattara littafai, kaga ana lora, a ce a tsere da littafai. Kai, Allah ka sauwa, Allah ka biya su. Na'am, mu ci gaba ko akwai lokaci? A to yana isan mu. Babu ma ja'a fi balal salati ala janaza. Haddathana Abu Kuraib, haddathana Abda ibn Sulaymana, an Muhammad ibn Amr, haddathana Abu Salamata, an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma salla ala janaza, duk wanda ya salla janaza, falahu qiradun, yana da yanki babba na lada. Wa man tabi'aha, wanda ya bita baya an gama, hatta yuqda damnuha, ha an ƙara turbudatta, falahu qiradani, yana da yanki biyu na lada. Ahaduhuma, guda daga cikin su, aw koko to asgaruhuma, mai karamcin girman dutsen, girman lada, mil Uhudin, kamar girman dutsen Uhudu, wanda har ƙasa ta bakwai shi na. Kadiba girma ne. A shi da sallar jana'iza ko da mota ka biyo kaga za a yi ta faka a yi ta da kai, ka kwashe ladan nan. Ko ga hanya ka biyo kaga ana arwala janaza za a yi, faka mota hito a yi ta da kai. In ka wuce girman dutsen Uhudu na lada ya wuce ka. In an gama za a turbuɗa minti 30 ta yi makabarta, ko kaga an wuce bita, ka samu girman dutsen Uhudu ka dawo, sannan ka tai kasuwa ka gani buɗin da za a sace uzuri ga dan ban samun jana'iza, ka ta yakka ka zo wala wata gogo ba ka samu har sa samu girman dutsen Uhudu na jana'iza, girman dutsen Uhudu na turbuɗa, su dawo ba kai 2000 ba. Ina muke? Fa zakartu zalika libn Umara, ni kwaɗa ma Ibn Umara, nace ka ji abin da ni ji. Fa arsala ila Aisha ta fasalaha an zalika, ya aika ma Aisha ce a tambayo ta ga abin da wani ya ce, ka ƴan kwankwatuna waɗanda da gani ko hwaɗi kai sai a ce a binciko. Fa qala Aisha ta ce sadaka Abu Hurairah, ta ya hwaɗi gaskiya. Fa qala Ibn Umar ya ce laqad barrana fi qarari da kasira, ashe ko mun yi sake wallahi ga samun kiradi da yawa. Allah isa sallah da ba mu zo ba. Wa bil babi an Barra'i, akwai riwayar Barra'u ga irin wannan babi, akwai wato ta Abdullahi ibn Mugaffal, akwai ta Abdullahi ibn Mas'ud, akwai ta Abu Sa'id, akwai ta Ubay ibn Ka'ab, akwai ta Ibn Umara, akwai ta Saubanu, wanda Abu Isa ce hadisi Abu Huraira hadisi ne hasanun sahihun, kuma an ruwaito shi min gairi wajhin, ba ta wannan huska ba. Amma kuma wato ainihin hadisi Abu Huraira Tirmidhi ya kawo shi yanzu. Sannan akwai riwaya Aisha da Saubanu wajen Muslimu, akwai ta Barra'u da Abdullahi ibn Mugaffal, wannan tana can da Sa'i ya kawo ta. Akwai ta Abu Sa'id wato inda Ahmad ibn Hanbal, akwai ta Ibn Mas'ud wajen Abu Awana. Sannan inganta hadisan su gaba ɗaya ingantacci na. Amma ta Ubay ibn Ka'ab akwai ta inda Ibn Majah, ta Abdullahi ibn Abbas akwai ta wajen Bayhaqi a cikin Ash-Shab, ta Anas akwai ta a cikin At-Tabarani a cikin Al-Awsadu, ta Wasar Tuna Asqai akwai ta wajen Ibn Adi, ta Hafsa akwai ta inda wato Hamid ibn Zanjawayh a cikin Fada'ilul Amali. Amma dukkanin waɗannan suna da nasu rauni. Babun akhar, haddathana Muhammad ibn Bashar, haddathana Rawh ibn Ubada, haddathana Abbad ibn Mansur. Duk yayi irin haka. Babun akhar ko babun minhu, to waya hadisi ne da zai duk matsalaci. Qala sami'tu Abal Muhazzam qala sayyibtu Aba Hurairata 10 sinina. Na Abu Huraira shekara 10 ina zama inda Abu Huraira. Kaga ko dole ya samu ilimi.
Yace sami'tu, naji yana cewa, sami'tu Rasulullahi, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man tabi'a janazatan, wanda bi janaiza, wa hamalaha, ya ɗauke ta, salasa marratin, wato hasso uku. Ina kuma a ce a ɗauka a huta, a ɗauka a huta, ma'ana dai ya bita tare da shi an ka tallabe ta. Faƙar alama alaihi min haqqiha, duk abin da an gare shi na haƙƙin jana'izar nan ya biya shi. Kamar yana yiwa a ce wato mai jana'izar nan ko sun ce ko ba shi ya kabe ka baka da abin biya ko wani haƙƙi komi, to yan rasu an ka ɗauki gawa sai da kai har makabarta, kamar irin sakamakon da za ka samu na tallabar da kai mai ka ce da duk haƙƙi ne ka biya. Ma'ana wai irin haƙƙin duk da a azama in ma makwacin gana an ka ɗauke shi da kai, to kamar duk dai abin da a haƙƙi ka biya. Na miki kamar a ce haƙƙin makwabcinka ko na dama gare ka a ɗauke shi tare da kai. Ala Abu Isa hadha hadithun gharibun wa rawahu ba'alun sura shi hadha al-isnadi wa Abu al-Mu'azz ismu suna ne Zaid ibn Sufyana, sai da Shuba ya bayyana mana yana da rauni. To nan za mu tsaya, sai in Allah ta'ala ya gwada mana mun dawo bayan sallah, sai mu tashi babu ma ja a bil qiyamil lil janaza. Irin a ce an ɗallaba jana'iza ana zazzaune, shin miƙewa tsaye za a yi in ta kawo sai ta wuce a zauna, ko kowa na da damar ya zama ne? To akwai saɓanin malamai, suna ganin in jana'iza ta kawo a miƙe tsaye sai ta wuce sannan a zauna, saboda dama wani irin tashi hankali na dan dama mutuwa tashi hankali ce. Yanzu na da ba a ɗau abu komi ba, da an yi mutuwa ga shiya ko anguwa ka ci an yi cit, kowa ya shiga tsoron Allah, ko kwana wani ba a yi, a yi cit, a ce shi ya cace wala an mutu shi nan cit, ko daka za a yi sai an yi kulkule sannu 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 sannu. Yanzu ko inda an ka mutu kaka je in wani ya kyalkace da dariya, wallahi sai ka azaba wurin an sake su ana ba. Tun da kituwa makabarta haka can wani ya wata dariya sai ka ji kamar kaɗa na mai mari, gaba ɗaya ya mamance da abin da aka cikin makabarta. Wata ma makabarta sai ka ji ana cewa kowa Allah ku shu turbuɗa ta aka yi, kowa Allah ku shu. Alhali cewa Abdullahi Gwandu ya ce bai kamata makabarta ana ɗaga murya ana yaya ba. To duk wannan ba wani abu ya kama da ba, an mance tsoron Allah, kuma ka mance da ƙasar gada an ka turbuɗa an ka sa wango bai dawowa, kai ma jibi ciki za a saka. To ko su kun malamai na ganin ko an wuce da jana'iza kana iya zaman ka, amma dai sauran bayani mu jira karatu bayan sallah in muna dare da lahiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.